Ayatollah Ali Khamenei ya ba da cikakken umarni, ya kuma sanya hannu akan takardar umarni da ya ba wa rundunar sojojin ƙasar cewa ya musu izini na su kawar da Isra'ila. Yanzu an shiga aikin ƙoƙarin shafa Isra'ila da kuma yaƙata ta kowane fuska. Sanya wannan hannu ke da wuya bayan an naɗa sabbi kwamandoji, an maye gurbin waɗanda aka yi shahadantar da su nan take. Waɗannan sabbin kwamandoji sun shiga wannan aiki gadan-gadan na ƙoƙarin aiwatar da umarni na wannan babban jagora. Ya yi musu umarni a daidai lokacin da ke karanta wannan ayar.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Tashin farko an fara samun umarni da kuma tayar da jirage marasa matuƙa, wato drones ƙirar Shahid, har guda 200 domin su share hanya. Manufar tura waɗannan jirage marasa matuƙa shine Iran na son gwada ƙarfin maƙiyanta da kuma kallon wani irin tanadi suka yi wa makamanta idan sun taho wucewa. Ta tura waɗannan makamai, waɗannan makamai za su tsallako ta Iraki, su ratsa ƙasar Siriya, su tsallaka Joda, sannan su faɗa ƙasar Isra'ila. Wasu kuma drones ɗin za su faɗa daga Siriya, za su tsallaka ta sararin samaniyar Saudi Arabia, daga nan su tsallaka ta Joda, sannan su faɗa ƙasar Isra'ila. Ta yi wannan ne domin ta auna nan ce hanyoyin da za ta yi amfani da su gurin kaiwa Isra'ila hari, sannan kuma tana son ta ga meye a cikin hanyar. Ile kuwa jaridar RT News ta Rasha da Moscow News ta Rashan dai da Current Report da Jerusalem Post har da CNN duka sun wallafa a shafinsu cewa Isra'ila na aiki tare da ƙasar Saudi Arabia da Syria da kuma Jordan domin kakkaɓe jirage marasa matuƙa da suke tasowa daga Jamhuriyar Musulunci zuwa ƙasar Bani Yahudu. Kuma shirinta ya yi aiki, domin kuwa sun yi aikin, har ma Jordan ta bayyana a hukumance cewa ta yi aiki da sojojin Birtaniya da na Amurka da kuma na Isra'ila, kuma sun samu nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan duka tarko ne Iran ta saka musu domin kayan suna nan tafi. Wannan share hanya ce. To fa bayan Iran ta gane komai yadda yake, ta kuma share fagenta, to yanzu za ta fara asalin aikin da ya kawo ta yau. Makamai masu linzami daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun taso bayan sallamo su da kiran Allah da kuma neman izini daga manzon Allah domin dukan makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun nufo ƙasar Isra'ila. Wayannan ba san wasa ba, babu wata na'ura da take iya tare su, ko ƙararsu ba mata ji, ba mata iya ganin su, sai dai a gani da idanuwa a cikin gajimare, amma na'ura ba ta iya hango su, kuma ko ta hango su ba ta iya tare su. Cikin 'yan mintoci dabe ƙasa da minti 10, wayannan makamai daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka shanye nisan jamhuriyar, suka ratsa ƙasar Iraki duk faɗinta, suka kuma ratsa ƙasar Siriya duk tsayinta, sannan kuma suka faɗo cikin ƙasar Bani Yahudu, wato Isra'ila. Sun shigo cikin wannan la'ananniyar ƙasa, ƙasar 'yan mamaya, cikin ikon Allah, salin alin. Duk na'urorin tsaro da aka girka a wannan ƙasa ba su yi aiki ba. Na'urorin tsaron Amurka mafi haɗari, wato THAAD, na'urorin tsaron sararin samaniyar Jamus, na'urorin tsaron sararin samaniyar Faransa, na'urorin tsaron sararin samaniyar Ingila, ga kuma uwa uba na'urorin tsaro na sararin samaniyar ita Isra'ila, irin su Iron Dome da irin su Arrow. Sararin samaniyar ita Isra'ila, irin su Iron Dome da irin su Arrow, duka suna nan. Amma wayannan 'yan aikin Allah babu abin da ya musu shinge sai da suka fara dukan Isra'ila. Wayannan kaya sun fara sauka a wasu muhimman gurare wanda ya rikitar da Isra'ila baki ɗaya. Wayannan kaya na farko, wato manya-manyan missile na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sun fara bambame rukunin masana'antu na samar da makaman ƙasar Isra'ila baki ɗaya, wato Israel Military Industry, IMI. Tana da faɗin gaske. Kamar yadda na faɗa muku, wannan rukunin masana'antu su suke samar da bindigogi da kayayyakin tsaro na jami'an farin kaya na ƙasashe 70 na duniya. Kun ga kuwa ba ƙaramar rukunin masana'antu ba ne. A halin da ake ciki a yanzu, yan uwa, wayannan kaya sun lalata wannan guri gaba ɗaya. Wannan rukunin masana'antu babu wani abu da zai rayu a wannan gurin, ko da kare mai gadi ba lallai a samu ya tashi ba, saboda an hari gurin. Ba hari aka yi wanda za a mori gurin nan gaba ba, an hare shi ne da sai dai a share gurin a ƙara gina wani. Sannan wannan hari na farko, bayan ya tarwatsa wancan rukunin masana'antu, akwai sansanin sojojin Isra'ila na sama mai suna Palmachim Wani ɓoyayyen sansanin sojoji ne wanda yake ɗaukar manya-manyan sojoji ƙwararru da kuma cibiyar bayar da horo na musamman na sarrafa manya-manyan jiragen Amurka. Shi ma wannan sansani an tashe shi daga aiki da dai wayannan kaya daga Jamhuriyar Musulunci na Iran. Sannan wayannan kaya sun fara sauka a babban bankin ƙasar. Idan an duba sashinmu na Nurul Haq News da ke Facebook, za a ga bidiyon wani dogon bene yana ci da wuta. Wannan benayen guda biyu, ɗaya bankin su ne, ɗaya kuma cibiyar hada-hadar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa ce. Su ma dukansu sun karɓi wayannan kaya. Duka ba a samu minti 30 ba, Isra'ila tana ganin aiki ya ƙare bayan an kiɗima duniya da wayannan hare-hare. Sai fa kaya zango na biyu su kuma suka fara tasowa daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin. Kai tsaye wayannan kaya sun sauka a gurare daban-daban. Zango na biyu nake nufi. Sun tarwatsa sansanin nan na Nevatim Air Base, sansanin da aka riƙa lodar kaya daga shi zuwa ƙasar Qatar, wanda na kawo muku rahotanninsa a kwanakin baya. Sansani ne da ke cikin Sahara, da yawa daga cikin hare-haren da ake kitsawa da ma'ajiyar makamai a can ake jibge ta. Shi ma wannan ya karɓi wayannan kaya, ba zai ƙara moruwa ba. Wayannan kaya sun nufa garin Haifa, inda suka riƙa lugude akan manya-manyan depot-depot na mai. Wayannan manyan depot ɗin da Isra'ila ke tara mai, su ma yanzu sun karɓi wayannan kaya. A nan ne fa aka buɗe asalin ƙofar jahannama ga Isra'ila. Wayannan kaya sun tarwatsa filin sauka da tashin jiragen sama na Ramat David da ke Isra'ila, shi ma yanzu ba zai moru ba. Sannan Israel Defense Military Academy da ke garin Aisetar da kuma Brigade, sansanin soja da ke kusa da wurin. Wannan babbar makaranta ce, duk wasu manyan sojoji na duniya da suke shigowa Isra'ila a nan gurin ake ajiye su. Sojojin Amerika, na Ingila, na Faransa, na Jamus, sojojin NATO baki ɗaya, duk wanda zai shigo Isra'ila agaji, in dai babban soja ne, to yana wannan brigade din. A halin da ake ciki, idan kun kalli yanayin yadda wannan guri ya koma, ba za ku ce kaza za ta iya rayuwa a gurin ba. Akwai sito-sito na ajiyar makamai na Isra'ila kamar na garin Shabher da Kana da garin Yakor wanda yake daura da Tel Aviv. Duka waɗannan ma'ajiyai na makamai sun karɓi kaya, su ma duk an tarwatsa su. Yan uwa, kaya zango na biyu fa ya ƙare. To wannan al'amari ya tashi hankalin Isra'ila, ya tashi hankalin Amurka, ya tashi hankalin Ingila, ya tashi hankalin Faransa, ya tashi hankalin Jamus, ya tashi hankalin Larabawa. Ganin wannan duka ya fara wa Isra'ila yawa, wannan masifa da wannan bala'i ya mata yawa. Amurka ta fara magana, Ingila ma ta fara magana, inda ta yi magana da ministan harkokin wajen Iran akan ya dubi Allah a dakatar da wayannan hare-haren da ake wa Isra'ila haka. Ko kaɗan ba saurare shi ba, domin suna shirin taso kaya na uku.